Sharhin jaridun na wannan mako zai soma da jaridar Le Nouveau Républicain, wacce ta ruwaito cewa kamfanin Sonidep na bin Ɗahiru Mangal bashin rabin miliyar. Kamfanin dillancin man fetur na ƙasa Sonidep, wanne Nijar ta kafa domin sayar da mai a ciki da wajen ƙasa, a ci gaban irin waɗannan harkoki ya saida wa kamfanin Parsoil SA mallakar hamshakin ɗan kasuwar na Najeriya Lawal Ɗahiru Mangal man miliyan 537 na sefa a ƙarƙashin wata yarjejeniyar da ɓangarorin suka saka wa hannu a ranar 11 ga watan Janvier na 2017. Sai dai ƙimar an waye gari Mangal ya ƙi biyan waɗannan kuɗaɗe. Dukkan wani yunƙuri a kan wannan magana ya ci tura. Jaridar ta ce a gaban mutumin da ke wakiltarsa a nan Nijar ne aka cimma wannan yarjejeniya, wato ɗan majalisar dokokin ƙasa Bukar Sani Zilli. Alhali dokokin wannan ƙasa sun haramta baiwa ɗan majalisar dokoki kwangilar gwamnati, kuma ba mamaki wasu 'yan kwangilar na daban na mu'amala da wannan kamfani, abinda a fili ke fayyace dalilan da suka sa Sonidep ƙara kuɗin man gazuwal. Jaridar Le Hérisson na cewa an fara yunkurin neman hanyoyin magance matsalolin sufuri a manyan biranen Nijar, inda jama'a ke ɗanɗana kuɗa saboda tsabar matsalolin sufuri, musamman a lokacin hawa da saukar aiki, inda ake fuskantar cunkoson ababen hawa. Jaridar ta ce a yadda ake a yau akwai buƙatar zamanantar da tsarin ayyukan motocin jigila a manyan birane, ma'ana a gyara yanayin hanyoyin zirga-zirga, sannan a samar da wadatattun motocin jigila masu rai don ganin an samu sassaucin cunkoson da ake fama da shi. Haka kuma ya zama wajibi a keɓe wuraren da suka dace don sabkewa da ɗaukan fasinjoji. Jaridar Murya ta ce Mohamed Bazoum ya zama gwarzon taron COP 27 da ya gudana a Sharm el-Sheikh. Tun kafin ya gabatar da jawabinsa a mambarin babban taron na COP, mahalartan wannan muhawara sun ƙagu da jiran shugaban ƙasar ta Nijar saboda babbar rawar da yake takawa wajen tattara kuɗaɗen da ake buƙata domin tunkarar illolin canjin yanayi. Jaridar ta ce Mohamed Bazoum ya kafa tarihi a babban taron nan na canjin yanayi saboda yadda a fili ya bayyana zahirin halin da ake ciki a tsakanin alƙawulan da ƙasashe masu alhakin ɗumama yanayi ke yi wa duniya da kuma yadda abin yake a aikace. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce taron kare hakkin ɗan adam da ya tattara ƙasashen Afirka a birnin Banjul karo na 73 ya yaba wa jamhuriyar Nijar, domin an bayyana cewa a dukkan ƙasashen wannan nahiya Nijar kaɗai ce ƙasar da ke gabatar da rahoton ƙarshen shekara-shekara akai-akai, kamar yadda jami'an ma'aikatar ministan shari'a da na hukumar kare hakkin ɗan adam ta CNDH da na ƙungiyoyi masu zaman kansu suka sanar bayan dawowarsu daga taron na ƙasar Gambia. Jaridar ta ce kakakin hukumar CNDH Insa Garba ya ƙara da cewa tun daga lokacin da ta haye mizanin cikakkiyar hukumar kare hakkin ɗan adam na Statut A a shekarar 2017, har yanzu hukumar ta CNDH tana nan kan kujerarta saboda yadda ta yi tsaye a kan maganar kare hakkin bil'adama. Jaridar Echo du Monde ta ce kakar jam'iyyar PNDS Tarayya ta yanke saƙa, inda kusan a kowace rana 'yan siyasa ke kwarara suna shiga jam'iyyar mai mulki. Ɗumbin magoya bayan 'yan adawa har ma da na jam'iyyun ƙawance ne ke canza sheƙa suna zuwa tarayya. Shin da me za a kira wannan al'amari? Rububi ne irin na masu zuwa neman abinci? Kowa na da 'yancin ya shiga jam'iyyar da ya ga dama cikin yanayin da ya so, babu wanda ya isa ya hana, domin haka demokradiyyar jam'iyyu barkatai ta gada, sannan ba za a tilasta wa wane ko wance ba bin wani tsari ko kuma wata aƙida, ko da abin ya saɓa wa ƙa'ida da gaskiya. Jaridar Niger Inter ta ce taron magoya bayan jam'iyyar PNDS reshen Tilaberi ya gudana cikin haɗin kai da ƙaunar juna. Shugaban riko na ƙasa Foumakoye Gado ne ya jagoranci wannan zama na ranar 5 ga watan Nuwamba.
Inda aka sabunta mambobin kwamitin gudanarwa, wanda a ƙarshe aka zaɓi Khalid Alasan a matsayin shugaban reshen Tilaberi, yayin da Musa Mummuni ya zama mataimakinsa, sai Hassan Ali Ma'azu wanda aka zaɓa a matsayin magatakarda. Jaridar ta ce a yayin da yake jawabin rufe taro, shugaban rikon jam'iyyar ya ba da sanarwar canza shekar Ahmadu Nuhu na jam'iyyar Moden Lumana da Hamma Bargaji da Ada Shefu, wato dukkansu sun yi mubaya'a ga jam'iyyar PNDS. Jaridar Le Courrier na cewa shin ministan tsaron ƙasa na shirin kitsa wata harka cikin duhu ne? Wata wasiƙar da aka bayyana a matsayin wacce ministan tsaron ƙasa Alkassoum Indattou ya saka wa hannu na nunin ministan ya amincewa kamfanin ƙasar Rasha na Sky Africa Sarl, wanda Janar Rejani Najim ke wakilta, ya tantauna da wasu kamfanonin Rasha domin odar kayayyakin wasu jirage masu saukar angulu ME Transenk da ME 171 da ke aiki a nan Nijar. Jaridar ta ce wasiƙar ministan ta ƙara da cewa kamfanin Sky Africa Sarl ya saba hulɗar cinikayya da ma'aikatar tsaron Nijar, kuma yana da hurumin tantauna irin wannan harka, saboda haka amintacce ne. Alhali kamfanin da ministan ke ɗaurewa gindi jarinsa bai fice miliyan 5 na sefa ba. To ta yaya ake bashi irin wannan dama ta cimma yarjejeniyar kasuwanci da kamfanonin Rasha? Alhali idan aka bi diddigi akwai wuya a samu cikakkun bayanai a game da Sky Africa ɗin nan. To a nan za mu tsagaita da sharhin jaridun labari na wannan mako kenan, da fatan za a kasance da mu a wani satin na gaba domin jin wani sabon sharhin da yardar Allah.